Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sa kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ba kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya samu babban, wato ya yi babban kamu, inda ya samu Honorable Nafiu Bala, wadda yake dan siyasa ne kuma dan gwagwarmaya ne wadda ya jima yana buga harkan siyasa, musamman ma idan kun san shi, da zarar an faɗi sunan kun san Honorable Bala, za ku ji cewar daga jam'iyyar ADC, jam'iyyar nan ta haɗaka. Tukan a zuwa haɗaka su suna na a jam'iyyar ta ADC aka zo ƙasar. Daidai wani lokaci, a daidai wani lokaci za mu je hutun rabin lokaci, da muka dawo shirin zai ɗaura kan, sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar ma yau da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin, yau shirin fa na musamman ne inda muka karɓi bakoncin Honorable wato Nafiu Bala, wadda yake dan siyasa ne, ya ma yi takarar wato a gwamna a jihar ta Gombe ƙarƙashin wato jam'iyyar nan ta ADC, inda yau shine muka karɓi bakoncinsa. Kafin shi Honorable ya karaso cikin shirin, bari mu leƙa mu kalli wasu turka-turkan siyasar Najeriya, inda za mu ga cewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai tuni ya maka hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna a wato hukumar nan ta lura da 'yan sanda da dai makamantansu. A kuma labarin da ke cewa wato lauya Sowore ya nemi su haɗu a kotu da Tinubu. Ya ce kawai wannan magana tashi da ake ta cewa a janye da menene da wasu barazana, ya ce ba irin su ake yi wa barazana ba, duk wanda ya ga zai iya a haɗu a kotu saboda hujjoji da dalilai da dai makamantansu. In ba ku manta ba, da cikin kwanakin nan an jiyo Sowore dan gwagwarmaya ɗin nan a yankin kudancin Najeriya, inda yake cewa wato ita kuma dan sanda take cewa tuni ya wanke bakinsa, ya je shi ya karkaɗe hannunsa, ya je shi ya goge kalaman da ya kan shugaban ƙasa su a Bola Ahmed Tinubu, inda su hukumar DSS suka bayyana cewa waɗannan kalamai na Sowore kalamai ne da suke nufin tada hankali da dai sauransu. Amma Sowore fa ya ce ahir, ya ce Allah hir, ya ce ba zai iya fa, ba zai iya ba. Ya ce kawai maimakon haka kawai su haɗu a kotu. To muna ganin cewar wannan kuma idan aka je kotu wani kuma magana ne ta ban. Akwai labarin ke cewa ƙungiyar TUC ta ja daga ta ba gwamnatin Tinubu kwanaki 14 ta janye harajin fetur ko kuma su tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani, inda suke cewa za su tsaye da komai a ƙasar nan, komai ya tsaya chat. To kun da ji. Haka kuma akwai labarin da ke cewa an jingina harajin fetur da gwamnatin mariga Umar Musa Yar'adua ta ɗauka da dai kowa ga sun su. Akwai kuma labarin da ke cewa Malam Nasiru Rufai, wato jagoran ADC, sun yi fatali da gayyatar 'yan sanda, sun ce ba za su je ba. Me haka yake nufi? Rundunar 'yan sanda ta gayyaci tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru Rufai da jagororin ADC su gurfana a gabanta. Gayyatar ta biyo bayan zargin karya doka tare da hada wato taron siyasa ba tare da sahalewar hukuma ba da wato da tada fitina. Amma Malam Nasiru Rufai ya zargi 'yan sanda da take dokar ƙasa bayan rufe ofishin ADC a Kaduna tare da kai su ƙara. To kun dai ji babbar magana, ɗan sanda ga gawan soja. Akwai labarin da ke jaridar Project ta wallafa cewa wannan na kunshe na cikin wasikar da mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da sashen CID DCP Uzairu Abdullahi ya sanya wa hannu a ranar 4 ga watan Satumban shekarar 2024. Haka kuma 'yan siyasar dai da rundunar ta gayyata a cikin wasikar sun haɗar da Malam Nasiru El Rufa'i, Bashir Sa'idu da kuma Jafaru Sani. Sauran sun haɗar da Ubaidullahi Muhammad da Nasiru Mai Kano da Aminu Abita da Amir Rufa'i Husaini. Ruwan ta umarci shugaban jam'iyyar ADC a jihar da ya gabatar da su a gaban sashen binciken manyan laifuka a ranar 8 ga watan Satumba a jiya kenan. Amma har rana ta yau ba ga El Rufa'i da sauran waɗanda aka gayyata ofishin 'yan sandan ba. Me yake ne da haka? Haka kuma akwai labarin ke cewa sai dai kafin wannan rana ta yi, jami'an tsaro sun rufe ofishin ADC na jihar da ke titin Ali Aqilu da ke Kaduna lokacin da ake da wato ake da ran manyan jam'iyyar arewa maso yamma za su yi ziyarci jihar. Wannan ziyarar dai ta biyo bayan harin da 'yan daba suka kai wa 'yan jam'iyyar makon da ya gabata, inda aka ji wa wasu rauni. A taron manema labarai daidai guda a rigar Malam Nasiru ya caccaki 'yan sanda, inda ya ce rufe ofishin ADC da kuma hana taron jam'iyyar ya saba wa doka. A kuma labarin da yake cewa ya ce jami'an 'yan sanda sun yi amfani da hujjar wani umarnin kotu da ba a gabatar musu ba a matsayin dalilan haramta taron. Ya rufa ya da cewa duk da haka shugaban ADC sun yanke shawarar bin umarnin kwamishinan 'yan sanda domin gujewa rikici. Ya kara cewa za su bi matakan doka har zuwa kotun koli domin kalubalantar abin da ya kira da cin zarafi. A to ko da yake ne haka kuma ba an walauta rikicin tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna da Malam Nasiru El-Rufai da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai tare da gwamna Uba Sani, rikicin fa sai ƙara tsamari yake a tsakanin su. Duk da waɗannan labarai za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗara muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
To madalla masu kallo, barkamu da dawa daga cikin shirin na siyasar ma wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku, a yau fa shirin na musamman ne, domin kuwa shirin yayi babban kamu, ko mu ce babban samu, duk dai Hausa, Sakano, Katsina, Zamfara, ko ina kun dai ji me muke nufi. A yau kuma kamar da na shaida muku tun farkon shida shimfiɗa cewar yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Nafiu Bala Gombe, wanda yake dan siyasa ne, kuma akwai abubuwa da yawa ƙwarai da gaske kamar yadda na kawo muku a cikin shirin tun farko a dai makamantansu, ba tare da ɓata lokaci, tun da mun cinye kusan minti 20 zuwa nan lokaci saboda batutuwa da daman gaske. Za mu shiga cikin shirin idan kun shirya, mu ma mun shirya. Honorable, mu ne maka barka da zuwa cikin shirin namu ne. Na'am, to alhamdulillah. Honorable, bari mu fara da karin kumallon cikin shirin na batun siyasar Najeriya, inda siyasa ta ɗau ɗumi dukkanin wurare, ko ina sai motsawa yake ta yi, musamman jam'iyyu na jam'iyyun adawa da jam'iyya mai mulki ta APC da kuma PDP da kuma jam'iyyar ADC da kuma jam'iyyar NNPP da kuma Labour Party. Shin Honorable, zuwa yanzu ya kalli wannan siyasa da jam'iyyu zuwa yanzu, kai ka ce ma kaman sati mai zuwa ne za a buga gangan siyasa, wanda ana ganin cewa kamar 'yan siyasa kurdiga malam masallaci. Me za ka iya ce akai?
To, kamar yadda ka faɗa, sunana Honorable Nafi'u Bala, ni ne shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa na riko a tarayyar Najeriya. Ba wani abu ya kawo wannan abu ba, shine kamar zan ce irin riko da muke yi da jam'iyyunmu da kuma kyawawan manufarmu ga 'yan Najeriya da Najeriya ga baki ɗaya. Shi ya nuna siyasar ta dawo da wuri, da kuma nuna alama na wasu 'ya'yan wasu jam'iyyu da suka yi suna da buƙatar shigowa jam'iyyarmu na ADC, wadda muna kira ga 'yan Najeriya kowa, kamar yadda waɗannan suka nuna alama suna can suna ta mitin cewa za su shigo, duk da dai ba su shigo cikin jam'iyyar ba, amma wannan ya nuna irin shugabancinmu, shugabanci ne na kirki, shugabanci ne na ƙwarai, kuma muna da kyawawan manufa akan Najeriya.
Honorable, jam'iyyar ku tun tashin farko ta fara da ta samu matsaloli da yawa tun shigowan da aka zo aka sanar da batun maganar haɗaka zuwa yanzu, ƙura ya lafa ko kuma dai har yanzu akwai wani abu a ƙasa?
To, kamar yadda na gaya maka, mu dai a jam'iyyance, ni ne shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Ban san da wani rigima ko wani abu ba. Akwai dai wani wasan kwaikwayo da na sani wasu da suka fara a gefe cewa yau za su suka nuna mana alama za su baro jam'iyyunsu su shigo cikin jam'iyyar mu. Wadda har yau dai ban ga wadda ya je shi a cikin su ya yanki kati, dan ba mu buɗe portal na yankan katin jam'iyya ba ma. Amma wa'annan mutane muna sanar da su cewa jam'iyyar mu a buɗe take, kuma muna nan muna tsare-tsare domin karɓan su da kyakkyawan manufa.
Amma ya karɓuwar jam'iyyar taku a domin kuwa kusan tauraruwa ta sai haskawa take a Najeriya, amma bari mu ji daga bakin ka tunda kai ne shugabanta.
To, kamar yadda na gaya maka, jam'iyyar mu tana da kyakkyawan manufa akan 'yan Najeriya da Najeriya, wadda a baya da yawa kamar yadda wa'annan manyan mutane a ƙasa waɗanda suka Allah ya ba su dama suka riƙe waɗansu mukamai a wasu jam'iyyu suka nuna sha'awarsu cewa duk jam'iyyun Najeriya ba su ga jam'iyyar da ta musu ba sai jam'iyyar mu. To, wannan abu ne wadda ya kamata a fito a yaba mana, kuma a mu fito mu kuma mu gode wa Allah cewa duk duniya ta tabbatar da cewa yau jam'iyyar ADC da da muke riƙe da ita shekara da shekaru, yau ita ce tauraruwa wadda 'yan Najeriya suke kallo, ita ce manufarsu. To, don haka muna sake gode wa Allah, kuma muna kira ga 'ya'yan jam'iyyar kowane jam'iyya, har 'ya'yan jam'iyyar APC masu gwamnati, su yasar da wannan tunda sun gane jam'iyyun nasu ba su da manufofi, su shigo su zo su bi mu. In Allah da mu kuma muna tabbatar muku da cewa jam'iyyar mu ba irin wa'annan jam'iyyun ba ne. Za mu yi wa duk wanda ya shigo ya same mu, za mu masa adalci bisa tafiyar da al'amurori na jam'iyya.
A honorable, kayi batun magana a farko, kayi magana batun cewar wasu suna, akwai waɗanda suke ganin cewa suna son shiga cikin jam'iyyar, ha yanzu dai ba su shigo ba, domin ka bayyana hakan da batun maganan wasan kwaikwayo. Shin ba ka ganin cewar akwai wasu wanda suke zarge-zarge ganin cewar watakila jam'iyya mai mulki ita take tafiyar da jam'iyyar ADC, watakila shi yasa suke ɗaya ɗariya? Za ka karyata wannan batun?
To, wannan magana ne wadda zan ce magana ne wadda tuntunin me yasa jam'iyyar gwamnatin bata shigo ta karɓa ba. To, ba mu sani ba ko ta wurin su ne suke da alama gwamnatin take so ta shigo, amma mu dai a jam'iyyance yanzu muna tafiyar da al'amurori na harkar jam'iyya kamar yadda muke tafiyarwa da, kuma kullum muna cikin karɓan mutane waɗanda suke nuna sha'awarsu za su shigo jam'iyya. Ina tabbatar maka da cewa yanzu haka a jam'iyyance ma muna tsare-tsare yadda za mu buɗe portal domin karɓan wa'annan mutane da za su shigo a hukumance.
Mu leƙa jihar Kaduna, inda hukumar 'yan sanda ta gayyaci wasu 'ya'yanku, ciki har da tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i, tare da wasu turka-turka dai wanda yake tsakaninsa da wato a abokinsa ko kuma yaron gidansa, kowanne ne ma dai a jihar ta Kaduna, ma'ana Malam Uba Sani da dai makamantansu. Izuwa yanzu gashi 'ya'yan jam'iyyar ku sun yi watsi da wannan kira da 'yan sanda suka yi. Maimakon ma haka sai kuka je kuka maka su a kotu, domin kuna son kuna ganin cewa kuka je kuka kai karan su ga ita hukumar lura da 'yan sanda. Mi ina aka kwana ciki?
To, kamar yadda ka faɗi haka, a matsayinmu na jam'iyyar ADC muna sake kira ga duk wani ɗan Najeriya da yake nuna sha'awarsa zai shigo. Tsakani da Allah, El Rufa'i bai yanki kati, bai zama ɗan jam'iyyar ADC ba.
Ha yanzu da ake
Don haka mu a jam'iyyance mu muka ba wa jami'an tsaro ma takarda cewa mu a jam'iyyance ba mu yadda wani ya zo da sunan jam'iyya da yawun jam'iyya ya yi riga malam masallaci ya shiga ya je yana wani taro ba. Wannan abu ne wadda ya saba ka'ida. Mu kuma muna yi wa doka biyayya a jam'iyyance, wadda hukumar zaɓe ta zaunar da mu, mun yi mitin akai-akai akan yadda dokokin tafiyar da harkar mulki da harkar jam'iyya yake. Yanzu ba lokaci ba ne na rally ko wani campaign ko wani abu, a jira lokaci ya yi. Don haka muna kira ga wa'annan 'ya'yan jam'iyyar da suke so su baro jam'iyyunsu da su duba wannan halin da Najeriya take ciki. Yanzu lokaci ne na masu mulki su yi haƙuri. Lokacin siyasa namu na jam'iyya, idan mu lokaci ya yi, za mu, kamar yadda na gaya ma, za mu buɗe portal officially, za mu tura hukumar zaɓe cewa mun buɗe portal na karɓan rijista na 'ya'yan jam'iyya. Na biyu, idan za mu yi taro a dokance jam'iyya muka rubuta wa hukuma domin su ba mu kariya da komai. To, wannan abun da suka yi ya saba wa ka'ida, amma muna kira ga jami'an tsaro cewa akwai abubuwan da duk za a yi ya kamata su tuntuɓe mu a jam'iyyance kafin su ɗauki wani mataki da sunan jam'iyyar mu. Na uku, a ƙarshe ina kira ga waɗannan mutane da suka je suka yi wannan abubuwan da ya zama wannan ya zama musu darasi. Nan gaba idan za ka yi wani abu da sunan jam'iyya, to ka shigo cikin jam'iyya tukunna. Kuma shugabannin jam'iyya A lokaci su suke da hurumi su tura wa hukuma jami'an tsaro cewa za mu yi taro ranar kaza, muna neman president ɗinku ko amincewar ku. Idan akwai wani challenge za su sanar mana kamar yadda ake yi da. To don haka wannan abu da aka yi, mu ba da yawunmu ba ne, ba da amincewarmu ba, ba musamman an yi ba a jam'iyyance.
Amma rahotanni daga jihar Kaduna suna nuni da cewar hukumar 'yan sanda ta rufe ofishin ku na wato reshen ku na jihar Kaduna. Shin ya abun yake?
To wannan ofis ne na wasu da suka buɗe da sunanmu na jam'iyyar ADC, waɗanda mu ba mu san da wannan ofisin ba, amma asalin jam'iyya, ofishin jam'iyya har gobe yana functioning.
Har yanzu dai.
Kuma shugabannin jam'iyya suna tafiyar da mulki yadda doka ya tanadar.
Na'am, amma honorable, tun da ka fara da wannan magana, in har akwai wasu wanda za su iya kira kansu 'ya'yan jam'iyyar ku, shin anya ba ka ganin cewa za a iya shigo shigo ba zurfi a shigo cikin jam'iyyar, watakila kamar yadda ake ta bayyana wasu zarge-zarge na cewar su karɓe jagorancin jam'iyyar daga hannunku ko asalin 'yan jam'iyyar?
To wannan suna gwadawa kamar yadda na gaya maka, siyasa akwai waɗanda ya zamana suna da desperation na mulki. Wannan to shi yake nuna muku wannan, amma a jam'iyyance mu ba musamman suna yi ba, amma mun sanar da hukumomin tsaro na kowane mataki cewa ga wasu waɗanda muna tunanin suna yin abu da sunanmu. Shi ya kawo har aka kai ga an arresting wasu, sun je suna yin wani abu illegal. Wannan yana gaya ma jam'iyyar ADC tana tare dunkulalliya gu ɗaya. Ba mu san waɗannan mutanen suna yi ba, ba mu san daga ina suka fito ba. Amma idan suna da sha'awar shigowa jam'iyyar ADC, muna da buƙatar su su zo su shiga kamar yadda dokar jam'iyyar mu ya tanadar cewa ka tafi polling unit ɗinka, ward level, ka je ka yanki katin jam'iyya, ka zama ɗan jam'iyya, kuma ka yi shekara ɗaya kana biyan kuɗin dues da ake biya, kuɗin haraji na jam'iyya.
haraji
Sai ka shekara ɗaya kafin ka zama cikakken ɗan jam'iyya ma. Shine dokar mu na jam'iyya wadda kuma ba mu canja shi ba har yau, wannan dokan yana aiki.
Na'am, honorable, akwai wani tsari wanda kake ganin cewa har yanzu suna jan kafa, domin wasu suna ganin cewa idan suka fito daga jam'iyyunsu suka baro suka shiga jam'iyyar ku, ba lalle ne su samu irin abin da suke so ba na mukami ko kuma na takara. Watakila sanata ne ya aje mukaminsa, ya aje jam'iyyarsa a gefe, ya shigo jam'iyyar ku. Watakila ba akwai wani yarjejeniya da kuka yi da waɗanda suka shigo kuma da waɗanda za su shigo, akwai wata yarjejeniya makamancin haka?
To kamar yadda nake gaya maka, akwai wasu group da suka zo suka same mu cewa za su baro jam'iyyunsu su zo. To da farko mun tambaye su me dalilin da za ya sa za ku baro jam'iyyunku. Suka ce kyawawan manufofin jam'iyyar mu da kuma irin shugabancinmu. To unfortunately ana cikin tafiya kuma sai muka ga wani abu yana ƙoƙarin faruwa. Kafin su shigo sai suka ayyana kansu a matsayin su ne shugabannin jam'iyya. Sai muka ce to dama wayancan jam'iyyun rigingimu da suke fama da shi, ashe ku kuka creating musu. Don haka ku je ku warware rigimar ku, ku ajiye musu katin jam'iyyar ku, ku zo ku bi ka'idodinmu na jam'iyya ku shigo mana. Amma duk wanda ya shigo kaga zai ya ce zai baro can wurin, rigima ne za ta sa shi ya baro, to shi ya creating rigima, mu ma kuma zai zo ya creating mana.
Na'am, akwai
Don haka ba za mu yarda da wannan tsari ba. Kuma mu muna da constitution, kuma muna following constitution na Najeriya. Akwai Electoral Act na dokokin zaɓe da yake guiding ɗinmu a matsayinmu na jam'iyyun siyasa. Don haka duk ka'idar da ya saba wannan ba ma tare da shi. Kuma komin girman mutum, ko shi waye ne, in dai zai shigo ya karya mana dokar jam'iyya, to ba za mu amince da wannan
Ba za ku karɓe shi ba. Akwai wani tsari da ita jam'iyya mai mulki ta APC ta yi da batun magana Muslim Muslim ticket, wanda har zuwa yanzu akwai malaman da suke goyon bayan shi wannan batun magana tikiti, wanda ana ganin cewa balma ba batun magana addini ba ne, batu ne kawai na tsarin cin zaɓe. Shin irin wannan kuma za ku iya bin salon wannan tsari na jam'iyyar APC ku kawo Muslim Muslim ticket, wanda kai kana ganin cewa idan suka kawo haka kuma ka kawo haka, kana ganin cewa za ku iya sha?
To kamar yadda ka faɗa, kowace jam'iyya tana da nata tsari. Idan lokaci ya yi, mu za mu nema wa kanmu mafita. Jam'iyya ya rage nata, dokar ƙasa ba ta ba da ka'idar cewa in ka kawo Muslim Muslim ticket ka karya dokar ƙasa ba. Ba a ce in ka kawo Christian Christian ticket ya wannan ba. Wannan ku ne a jam'iyyance za ku duba mafitar ku. Ya za a yi ku convincing 'yan Najeriya, ku gaya musu ga irin tsarin ku, ga irin nagartan 'yan takarkaru da za ku kawo. Shi zai nuna cewa za ku iya cin zaɓe, za ku faɗi zaɓe. Wannan ni ina gani ba wani abun da ya kamata a je a yi ta tada jijiyar wuya ba ne. Abu ne a fito a yi free and fair election. A kasa, ka fito da hajar ka ne ka kasa. Idan ka fito da rubagus, za ku je ku faɗi zaɓe. Idan ka fito da manufofi kamar yadda jam'iyyar mu na ce maka muna da manufofi mai kyau, shi yasa har wayancan suka yi sha'awar su watsar da jam'iyyunsu dukansu su zo su zo. To don haka muna da wasu manufofi wadda ba za mu sanar da shi yanzu ba, in lokaci yayin Allah da za mu sanar.
Akwai wani alkawari da kuka yi wa wani ɗaiɗaikun mutane za ku iya ba su takarar shugabancin ƙasar nan?
Mu babu wani alkawari da muka yi wa wani. Kamar yadda na gaya maka, duk wanda ya zo shi jam'iyyar mu, komin girman ka, komin irin mukamin da ka riƙe, ina tabbatar maka da cewa za mu zo mu yi free and fair primaries wadda doka ya ce, wadda a wa'incan jam'iyyun suna samun matsala ta wannan. Don haka mu za mu zo mu bi ka'idar doka na Electoral Act, a zo a yi zaɓe. Duk wanda Allah ya bawa za mu bi shi, kuma za mu masa adalci, kowaye ne.
Kwace goruba a hannun kuturu abu ne mai wahalan gaske. Ya za ka iya tunkaran jam'iyyar APC, musamman ma a matsayin ka na shugaba duk wani ita wannan jam'iyya ta ADC, wanda kuma ake sha'awanta, ake ribibinta, ta zama kamar guguwa ɗauke karmami ke gaba? Ya za ka iya da tunkaran wannan jam'iyya?
To, wannan jam'iyya ina tabbatar maka da cewa kamar ma mun karɓi mulki ne, saboda yau in ka duba halin da ƙasar take ciki, harka na economy na ƙasa, yau al'ummar Najeriya da yawa ba su iya cin abinci sau uku a rana, wadda wannan gwamnati ta ki kawo policy wadda za ta sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya. Don haka mu muna ba wa al'ummar Najeriya confidence cewa su fito gaba gadi su zaɓi jam'iyyar ADC, kuma in Allah da ba za mu ba su kunya ba. Kuma duk wanda yake da sha'awan takara ya zo ya bi ka'idar jam'iyyar mu. Mu kuma in Allah da za mu masa adalci wajen fitar da ɗan takara a primaries. Za mu saka ido a matsayin mu na shugabannin jam'iyya, a zo a yi zaɓe sahihi ya amincacce, wadda duk ɗan ƙasa ya je ya jefa zaɓen shi, kuma mu tabbatar za mu saka ido an ba da abun da aka zaɓa.
Amma Honorable, baka ganin cewar al'ummar Najeriya har yanzu suna da buƙatar jam'iyyar APC a tare da su? Idan ka waiwaya baya, a makonnin baya da aka gaba an yi zaɓen cike gurabe a ƙasar nan, wanda kuma ita jam'iyya mai mulki ita ce akan ga. Shin baka ganin cewar wannan yar manuniya ce idan aka kwatanta da zaɓen 2027?
To, ni ina ganin wannan kaman wani wasan kwaikwayo aka yi. Duk da dai jam'iyyar tamu a lokacin wayannan mutane da nake gaya maka cewa sun nuna sha'awan za su shigo jam'iyyar mu ba su shigo ba, sun dan kawo mana rudani.
Sun raba muku hankali.
Sun raba wa 'ya'yan jam'iyya hankali, sun kawo mana wani rudani. Amma in Allah da ina tabbatar maka da cewa zaɓe mai zuwa mun fara ɗaukan mataki na gyara, na tabbatar da cewa wani bai koma gefe ya je sabotaging mana wannan tafiyar ba. Idan gwamnati ta turo wasu group su zo su tarwatsa mana jam'iyyar mu ko wani abu, in Allah da za mu ɗau mataki kafin wannan lokacin. Kuma da confidence ina gaya wa 'yan Najeriya, kowa ya je ya yanki katin zaɓe ranar zaɓe, ya fita ya kaɗa wa jam'iyyar ADC a kowane mataki kuri'a. Za mu tabbatar an yi sahihin zaɓe kuma mun kare muradin 'yan Najeriya da kuri'unsu, an yi zaɓe mai kyau.
Jam'iyyar APC kullum tana bugun ƙirji da cewar shugaban ƙasa ya gyara Najeriya, domin kuwa har ma ana kira ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare da cewar su dawo gida Najeriya domin Najeriya ta gyaru, ta ana jin daɗinta. Shin ba ganin cewar watakila da wannan za ta iya zama jam'iyya gagarba a zaɓen 2027?
To, wannan ne ina tabbatar maka da cewa kamar yadda ka faɗa, yanzu ana ribibin shigowa jam'iyyar ADC. Da sun gyara Najeriya, da ba za a yi ribibin barin jam'iyyar ADC ana shigowa cikin ADC ba. Don haka mu a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar adawa, mu ba mu ga wannan gyaran ba. Wannan abu ne wadda ake yin shi a rubuce, a fito a gaya wa media. Wannan mu ba mu amince da wannan ikirari da suke yi ba, amma muna sake kira ga 'yan Najeriya waɗanda suke zaune a ƙasashen waje da su dawo Najeriya, mu zo mu gyara Najeriya, mu zaɓi shugabanni na ƙwarai, mu zaɓi shugabanni na gari, mu gyara Najeriya, ta fi musu zaman da suke a wajen.
A kwanakin baya an je Rauf Aregbesola yana cewa kusan abin da shafi jam'iyyar ADC ta ware kusan kaso 50 na kujeru wa matasa. Shin menene gaskiyar lamarin?
To, kamar yadda ya faɗa, Aregbesola dai bai shigo jam'iyyar ADC Har yanzu.
Har yanzu dai.
Amma maganan da yake faɗa magana ne wadda mu 'ya'yan jam'iyyar ADC muka gaya musu a wurin taron da muka yi meeting da su, cewa mu yanzu ni ina cikin category na matasa. Shekara na 50 a duniya. Don haka duk wani matashi ya zo shi mu tafi tare. Matasa su ne ya kamata mu sa a gaba. Matashi ya kamata mu tsaya takarar shugaban kasa, matasa ya kamata su tsaya takarar gwamnoni a jihohi da komi. Matasa su ne ginshikin ci gaban kowace ƙasa a Najeriya, a duniya ma, ba Najeriya gabaki ɗaya ba. Don haka ina tabbatar maka da cewa wannan tafiya ne na matasa, kuma za mu tafi da matasa 'yan uwanmu.
Na to, idan menene ra'ayinka dangane da basussukan da ake cewa Najeriya, musamman wannan lokaci, domin an jiyo kakakin majalisa ma Tajudeen Abbas yana cewa Afirkacin ƙasar nan tana cikin matsala na yanayi na wato kuncin rayuwa da dai makamantansu? Shi ba ganin wannan kalma kamar gugar zana ne?
To, wannan abun da ya faɗa kamar gaskiya ya faɗa. Arewacin Afirka, entirely Afirka da Najeriya, zan yi magana akan Najeriya, ƙasarmu, wadda babu dalilin cin wannan bashin da ake yi, saboda duk kullum fitar da policy gwamnati take yi, Ta ce an cire subsidy ne saboda a yi amfani da wannan kuɗin ana ciwo bashi. Ina kuɗin subsidy ɗin yake zuwa?
Ana tulawa gwamnoni su.
To gwamnonin me suke da shi? Me amfanin tila gwamnoni? Ba mu magance matsalolin da muke ciki a Najeriya ba. Don haka wannan cin bashi, ni abun da nake gani, wannan abu ne wadda ana kashe ƙasa kullum, wadda ya zo cikin kashe ƙasa yake. Shi yasa nake kira ga 'yan Najeriya, duk wanda ya wuce shekara 70 kada ka zaɓe shi shugaban ƙasa, saboda waɗannan mutane tunaninsu duk ya tafi. Yawa, duk wanda ya wuce shekara 70, ko shi waye ne, ya yi haƙuri ya ba wa matasa lokaci. Wannan lokaci ne na matasa masu hangen nesa. In da ka riƙe wani mukami a baya ko wani abu, to yanzu sabuwar Najeriya ne, an shiga wani lokaci da ake kiransu digital. Wadda wancan karon babu wa'annan tsare-tsaren, yanzu zamani ne wadda ya canja. Su yi haƙuri su koma gefe, su ci gaba da su zama mana iyaye, su ci gaba da bamu shawara.
Zuwa yanzu idan ka kalli, bari dan waiwaya da mu baya, a lokacin da aka gudanar da zaɓukan cike gurbi, an yi ta zarge-zargen cewar an yi amfani da kuɗaɗe wasu 5,000, 3,000, 10,000 da zannuwa da tamkar dai abin da ya faru a zaɓen 2023, wanda aka yi ta zarge-zargen an sai an ba da taliya da Indomi. Shin ya ku jam'iyyun adawa ya kalli wannan abu da 'yan Najeriya suke da shi har yanzu yau, in dai za a ce za a zo a baka wani kuɗi kalilan domin ka kada kuri'a, ko kuma da iya abin, wani irin abu yake tunkaro ƙasar nan?
To lalle wannan abu ne wadda yana ci mana tuwo a ƙwarya, wadda mutum yana kallo yau rana ɗaya za a baka abun da ba zai ishe ka cefane da abun da za ka ci da iyalanka ranar ba, ka sai da 'yancinka. Muna kullum muna fita muna gaya wa 'yan Najeriya cewa kada su sake yin kuskuren da suka yi a baya. Wannan babban kuskure ne. Su kuma masu bayarwan nan su sani fa, 'ya'yansu sun tura 'ya'yansu ƙasashen waje suna karatu. Idan ka karɓa wannan taliya da wannan naira 5,000 ɗin, ka sani fa ɗanka ba zai iya zuwa ko secondary school fa, in ya gama primary ba zai iya zuwa ba. Don wa'annan azaluman mutanen da za su baka 5,000 ɗin, idan suka tafi suka ci zaɓe, suka ci zaɓe by force ɗin suka tafi, to wallahi za su yi amfani da wannan kuɗin da suka kashe ɗin, za ka dawo da shi ta gun da baka tunani. Don haka muna kira da 'yan Najeriya hankalinsu ya dawo, su dawo cikin hayyacinsu cewa su zaɓi mutanen kirki, su duba jam'iyyar da take da manufofi mai kyau irin jam'iyyar mu na ADC, su zo mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda nake gaya maka, zan sake nanatawa cewa in Allah yadda za mu yi zaɓen fidda gwani wadda ba kowa ba, wadda ba ɗan kowa ba zai zama kowa. In Allah yadda, in dai muka tabbatar yana da manufa, al'umman mu suka zaɓe shi, mu kuma za mu tsaya tsayin daka mu tabbatar mun an ba shi kujerarsa kuma ya tafi gun da ba a tunani.
Akwai sauran jam'iyyun adawa wanda suke da mugun ƙarfi ƙwarai da gaske, kamar jam'iyyar PDP da kuma Labour Party da kuma jam'iyyar NNPP. Shin idan ka da waɗannan ka kalli kuma ga jam'iyyar APC a gaban ka, ya kake ji?
Ni ba na tunanin duka wa'annan jam'iyyun a yanzu dai kan ba gobe ba.
Suna da fitattun 'yan siyasa.
Mu ma muna da fitattun 'yan siyasa a cikin jam'iyyar tamu. Kuma fitattun su ne al'ummar Najeriya, su ne masu kada kuri'a ai. Mutum ɗaya wani ya riƙe wani mukami a baya ko yana cikin mukami, wannan duk baya ba mu tsoro mu. Baya ba mu tsoro.
To wannan idan ka kalli waɗannan, akwai wasu abubuwa da suke ta faruwa, musamman abin da ya shafi matasa. Shin akwai wani abu na a cikin manufofin jam'iyyar ku na ganin cewar an tsamo Najeriya daga cikin halin da ke ciki, musamman ma matasa? Yau miliyoyin 'yan Najeriya ba su da abin yi.
To kamar yadda na gaya maka, jam'iyyar ADC tana da manifesto. Duk wanda zai zo ya takarar gwamna, duk wanda zai zo ya takarar shugaban kasa, duk wanda zai zo ya tafi majalisu na ƙasar nan guda uku, Senate da House of Reps, State Assembly, kafin mu tabbatar da cewa mun baka takara sai mun zauna da kai, mun gaya maka to ƙasar nan tana cikin wani hali, mu muna da manifesto, idan Allah ya baka dama ka ci wannan abun, mu mun ce 50% matasa za mu ɗauko, za mu nema musu sana'u, za mu yi wannan, don mutum ɗaya ba zai iya wannan abun ba sai da haɗin kan wa'annan mutanen da na kira maka. Don haka muna da kyakkyawan manufa akan matasa da iyayenmu mata da dattawanmu, wadda za mu sauƙaƙa wa 'yan Najeriya duk yadda ake yanzu. Ka duba China, ai ba wani abu tafi Najeriya ba, amma yau ka comparing din ci gabanta da wasu ƙasashe ma.
Ba za a
To don haka ina so in tabbatar maka da cewa idan Allah ya ba mu dama, mu jam'iyyar ADC za mu haɗa kanmu da China ne wajen ƙere-ƙere, Wajen fitar da matasanmu daga cikin halin da take ciki.
Na Honorable, sau da dama akan je waɗannan kalamai a bakin 'yan siyasa sau da dama, musamman ma shi ko tsohon shugaban ƙasa, shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a lokacin yaƙin neman zaɓen sa yayi maganar cewa zai fitar da tallafin man fetur. Yes, ya fitar da wannan tallafin man fetur din, amma zuwa yanzu ya hango wasu abubuwa tuli wanda suke gabansa. Shin ba abun nan ba ne da ake faɗa, abun da yake a bakunan 'yan siyasa, kuma watakila ka ga cewar waɗannan abubuwan kun lasa wa 'yan Najeriya zuma a baki, watakila ba ku sa abun da yake ciki ba, ko kun hango abun da yake gaban Najeriya?
Shi yasa na ce maka kullum idan za mu zaɓi shugaba, duk wanda ya wuce shekara 70 to kada a zaɓe shi. Ina sake nanata wannan magana cewa lokaci ne na matasa, lokaci ne namu, a ba mu lokaci, a bar mu mu yi daman mu, mu baze mu gwanintan mu, kuma in Allah da za a ga canji akan wayannan na iyayenmu da suka gabata.
Kana jaddada wannan. Na menene za ka iya cewa kan wata 'yar majalisa da ta mace ta farko da ta yi nasara a cikin jam'iyyar ku a cikin zaɓukan da aka yi na fidda gwani?
To, kamar yadda wannan yana take nuna maka 'yar manuniya cewa za mu yi, idan aka yi free and fair, za mu yi nasara a kowace kujera. Idan aka zo aka yi manuba kuma, duk duniya za su san an yi wani abu ne, ba zaɓe aka yi ba. Don haka wannan muna tabbatar maka da cewa wannan mun fara ne saboda duk da rudanin da wayannan mutane da wayanda muke kiransu 'yan coalition suka kawo mana cikin jam'iyya, amma da izinin Ubangiji za mu daidaita, za su zo su bi. Duk wanda ya shirya zo ya bi, zai je ɗinsa, zai yanki kati, kuma za a zo a gudu tare a tsira tare.
Zuwa yanzu akwai wata tattaunawa a ƙasa tsakanin ku da 'yan haɗakan da suke ƙoƙarin haɗaka da ku?
To, kamar yadda na faɗa, mu mun ba su shawara cewa kowa ya je ya ajiye katin shi na jam'iyyar da ya baro.
A hukumance.
A hukumance, ya je ya yanki kati da mu a cikin jam'iyya a hukumance. In Allah yadda ya zo ya bi shugabancinmu na jam'iyya, mu kuma da izinin Ubangiji mun yi alkawari za mu masa adalci.
Ga bisa dukkanin kalamanka, ba ka ganin cewa ba za ku iya yadda da cewar wani ya shigo ya muku hawan kawara ya karɓe muku jagorancin shugabancin jam'iyya?
A'a, wannan ba za mu amince da wannan abun ba.
Na'am, to kuma za mu dan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu leƙa jihar ka ta Gombe, wadda ka taɓa neman takara wanda Allah bai sa bai yi ba. Za mu duba kuma ayyukan shi wato gwamna a yanzu da kuma irin zarge-zargen da wani ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya daga kudancin ƙasar na Omoyele Sowore yake akan gwamnatin. Akwai kuma tsohon mai taimaka masa kan yada labarai, wato Shaibu Gara, shi ma yayi wasu abubuwa dai. Bari mu je mu da alabashi da muka dawo ka amsa mana waɗannan tambayoyi. Masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki nake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko kuma kuka kasance tare da mu a cikin tattaunawar, kun ga dai da tana take kasancewa tare da Honorable Nafiu Bala, wanda yake kuma shine shugaban jam'iyyar ADC na riko na ƙasa gabaki ɗaya. Kamar yadda na faɗa tun farko, dama an ce karatu a bakin arama ya fi daɗin sauraron sa a rediyo, kuma ya bayyana muku da kansa da wannan lokaci. Za mu je tun lokaci, alabashi da muka dawo kuma za mu leƙa jihar ta Gombe da kuma irin ayyukan da ake shimfiɗawa. Za mu iya jin cewar ko jam'iyyar da ta yadda ko ta gamsu da irin waɗannan ayyuka da shi mai girma gwamna yake shimfiɗa, ko kuma dai tana da nata korafin. Mu je mu dawo, idan muka dawo shirin zai ɗaura. Mukan sake zama kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcast.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Duk da kake a faɗin duniya kana kallon tashar nan ta Kaftan TV. Akwai kuma lambobin waya, kuna iya turo sakonnin ku, daga bisani kuma za mu buɗe muku layi nan ba da jimawa ba. Inda mukan tattauna za ta ci gaba, muna kuma tattauna tare da Honorable Bala Nafiu, ko kuma ce Nafiu Bala, wanda yake shine shugaban jam'iyyar ADC wato na riko kuma na ƙasa. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da.
Na to alhamdulillah. A honorable, bari mu kalli jihar ta Gombe. A kwana a jiya Litinin aka wato sanya jihar Gombe, aka fitar da wani rahoto ya bayyana cewar jihar Gombe ita ce jiha ta uku mafi talauci a Najeriya, wanda kuma a baya mun ga irin a lambobin yabo da gwamnatin jihar Gombe take karɓa akan tsaro, akan ci gaba. Ina me ya aka yi, me ya faru?
To, kamar yadda ka sani shine na yi takarar gwamna a jihar Gombe a zaɓe da ya gabata. Kuma da izinin Ubangiji an fafata zaɓe, amma duk duniya sun ga kalan zaɓen da aka yi. Na challenging zaɓen da aka yi up to tribunal zuwa har Supreme Court. Amma da yake mu kullum masu bin doka da ka'ida ne, Supreme Court suka faɗa judgment cewa a bar wannan gwamna ya ci gaba. Muka ce to, mun bi, mun amince da wannan judgment da suka yi.
Honorable, tun da ka fara da batun maganar takaranka a wancan lokaci, menene manufarka na tsayawa takarar gwamna?
Manufa na shine na gaya wa duniya cewa ina da kyakkyawan manufa akan tsari na jihar Gombe. Akwai ma'aikatanmu na jihar Gombe, yadda ake tafiyar da harkar tsari na civil servant na jihar Gombe ya saba wa ka'ida, wadda ba haka ya kamata ba. Na biyu, ba dalilin da zai sa ina gwamna in zo in ɗauki about 40 billion in ce ni wai in ce wai na gina government house, wadda gwamnati da ta wuce ta gyara government house ɗin nan yadda duk wani gwamna zo zai zauna cikin salama ya yi al'amurorinsa.
Kana nufin gidan gwamnatin jihar Gombe akan naira biliyan 40 aka gyara ta, don ba gina ta aka yi?
Ba gina ta aka yi ba. To wannan kuɗi da aka saka, mu muna gani abu ne aka yi wadda ya saba wa ka'ida. Menene ya saba wa ka'ida? Akwai wurare da ya kamata a je a yi. Yau a inganta makarantun 'ya'yanmu na firamare. Ma'aikatan gwamnati suna kuka, nawa kake ba wa ma'aikaci? Shekara wajen 20 da wuce, kuɗin da kake bashi yau shi kake bashi. Gwamnatin da ta shuɗe ta yi alƙawura, ta fara biya. Wani gwamnati ta zo ta ce ta rusa wannan ka'idar. Yau ka'idodi da irin tsari da shi kansa gwamna mai ci ya saka akan wannan kuɗi cewa zai ringa biyan su, har yau ma'aikatanmu ba sa karɓar wannan kuɗin, suna kuka. To wannan ina tabbatar maka da cewa yana daga cikin abun da ya kawo tsaiko ga kuma rashin ci gaban jihar Gombe a halin da muke ciki.
To me yasa, me ya faru har aka ayyana ita jihar Gombe a matsayin jiha ta uku mafi talauci?
To abun da ya faru shine gwamnati ba ta taimakon al'umma. Gwamnati ba ta saka subsidy akan abubuwan da ya shafi harkar tafiyar da al'amurori na al'umma. Wannan shine makasudin abun da ya jawo. Ma'aikatan gwamnati kullum suna zuwa suna cin bashi a wurin 'yan kasuwa, dole ɗan kasuwa ya karye. Gwamnati ta riƙe Musu kuɗaɗensu, ba ta ba su kuɗi. Na biyu, kuɗin da ake ba wa ma'aikacin gwamnati baya isansa transport ɗin da zai tafi wurin aiki. To ta ina ne zaka ce jihar Gombe ba za ta zo jiha na ƙarshe ba ma a talauci, na farko ba ma a talauci?
Amma honorable, ana ganin cewar arewa maso gabashin Najeriya, jihar Gombe ita ce lamba ɗaya wajen ci gaba da ayyuka da dai makamantansu. Ko shi ma jam'iyyar ku ta ADC kuna da korafe-korafe a kai?
Muna da korafe-korafe saboda ba za in baka ba babu human development, ka zo kana ta gina kwalta, kana gina gine-gine. Ai human development shine yake kawo ci gaba a jiha, wadda idan ana walwala, ka tafi asibitoci ka gani, babu likitoci isassu, babu magani, amma ko ina a cike yake babu masaka tsinke saboda ciwo da talauci da yake samun al'umma. Don haka gwamnati ba wai an yi ta ba ne kawai ta je ta yi ta gina kwalta. A duba tsari na human development, a taimaki al'umma, a taimaki al'umma. Wannan yana da muhimmanci kan ka je ka yi ta gine-gine. Hanya gina shi ba kuskure ba ne, amma ka yi wadda ya kamata sai a gina al'umma. To shi yake haɓaka jiha.
Ko Gombawa suna da ƙishirwan jam'iyyar ku ta ADC a da wannan lokaci da kuma zaɓen 2027?
Ai ina tabbatar maka da cewa idan Allah ya kai mu 2027, muddin aka fito aka yi zaɓe, ina gaya wa al'ummar Najeriya, ba ma jihar Gombe ba, su kasa su tsare su raka kuri'unsu. Mu kuma za mu tabbatar doka ta yi aiki yadda ya kamata, cewa jam'iyyar mu jira muke ranar zaɓe ya zo ƙarfe 12 mun ci zaɓe in Allah yadda.
Na a matakin ƙasa ko a matakin jiha?
Dukka daga 'yan Najeriya, ku tabbatar da jihar Gombe da ko'ina, daga matakin ɗan majalisar jiha zuwa shugaban ƙasa, kafin ƙarfe 12 in Allah da, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa ya zai kira ɗan takararmu ya sanar da shi cewa ya masa murna, saboda ƙarfinmu shi yake determining cewa ka yadda da defeat ɗinka.
Na'am, amma honorable, idan muka duba cewar idan tun da manufar kusan duka abu ɗaya ne, idan yanzu misali ita wannan jam'iyya ta APC ta gyara kurakuranta wanda ku kuke gani, shin za ku yi haƙura ku basu ci gaba?
A'a, ai maganan gyara kurakurai shine su je su sake shiri. Mu dai mun shirya karɓan ƙasar nan, kuma da izinin Ubangiji za mu yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa za mu tafiyar da wannan mulki cikin salama da amincinsu, da kuma yadda ya kamata za mu duba matsalolin Najeriya mu gyara su.
Menene ra'ayinka kan matsalolin tsaro da yake faruwa hatta arewa maso gabashin Najeriya inda ka fito? A jihar Borno a cikin makon nan an kashe kusan mutum 63, haɗa jami'an soja kusan mutum 5. Ga jihar Zamfara wanda shi kan ma abu ne wanda yake zama na kullum, ga jihar Neja, wani yanki na jihar Kaduna, jihar Katsina, jihar Kebbi da dai makamantansu, da hare-haren 'yan bindiga, Boko Haram, 'yan fashin daji, duka ya da wannan lokaci. Menene za ka yi?
To, kamar yadda nake faɗa shine ina sake yaba wa jami'an tsaronmu, suna ƙoƙari. In ka duba abun da yake faruwa a baya, mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa 'yan Najeriya adalci. A wannan lokaci, a wannan gaba, muna yaba musu don suna iya ƙoƙarinsu, amma muna kira gare su da su sake natse kafar wandonsu, su natse dantsensu, su ci gaba da duba wannan al'amarori. Al'ummar Najeriya, ku kuma ku saka ido a kan wannan al'amari da yake faruwa. Duk wani ɓata gari da kuka gani, a yi maza a sanar da hukuma, saboda hukuma su kaɗai ba zai yi su kaɗai su yi aikin ba. Dole sai al'ummar Najeriya sun saka hannu a ciki. Idan a gidanku ka san wani yana daga cikin wanda yake da hannu a wannan abubuwan da ke, to ka yi maza, kar ka duba dangantakar da shi, ka sanar da hukuma. Na biyu, kowane community muna sake kira gare su da su saka ido da wannan al'amari, su ba wa jami'an tsaro haɗin kai a kowane mataki domin mu kawo ƙarshen wannan turka-turka na rashin tsaro da muke ciki.
Shin kana ganin cewar ƙarancin jami'an tsaro ne, ko kuma rashin kayan aiki ne, ko kuma kuɗaɗen allowance allowance ne wanda ba bayar ba? Tunda har a kwanakin baya mun ga tsofaffin 'yan sanda a ƙasar nan sun gudanar da zanga-zanga, ga ƙungiyar malaman jami'a ita ma tana barazanar tafiya yajin aiki. Menene kuma ra'ayinka kan mafi ƙarancin albashi?
To, ra'ayina shine gwamnati ta duba halin da 'yan Najeriya suke ciki a wayannan fanni guda biyu. Idan jami'an tsaro suna da buƙata, har suka rubuta suna neman buƙata na kaza, to duk a kowane hali gwamnati ta yi ƙoƙari ta ba su wa'annan abun, domin an zaɓe ta ne domin ta kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Na biyu, malaman jami'a da suke cikin wannan hali na wannan, muna sake kira da gwamnatin tarayya da ta duba wannan hali fa 'ya'yanmu ne. Idan ba mu gyara Najeriya ba, muna tabbatar muku da cewa yau in Najeriya ta rikice, to da mu da ku da 'yan adawan Da wa'annan ma'aikatan da ku masu mulkin, ku sani za mu zo idan ƙasar ta shiga wani hali ta rikice, za mu zo mu haɗu a wani IDP camp fa muna karɓan kunu tare da ku, wadda a ƙasashen duniya duk mun ga abubuwan da suka faru. Don haka duk abin da za mu yi mu avoiding wannan abun ya faru, mu yi shi.
Na tun bayan cire tallafin man fetur da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karin kumallo da shi a ranar farko na wato shan rantsuwar kama aikinsa, ya cire tallafin man fetur. Shin jam'iyyar ku za ta iya nazari, za ta iya duba dangane da wata wannan tallafin man fetur idan kuka dawo ku duba ku ga ina cewar waɗannan kuɗaɗe, tun da an ce wasu tsiraru ne suke amfana da kuɗin, shi yasa aka cire tallafin man fetur? A zuwa yanzu kuma miliyoyin 'yan Najeriya suna cikin wahala, domin tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu 'yan Najeriya suna ji a jikinsu. Shi me za ka yi?
Kamar yadda na gaya maka, lalle muna da manufa kyakkyawa. Mu ba za mu yi irin abun da shugaban ƙasa Asiwaju ya yi ba. Ranar da aka rantsar da kai, baka shiga ofis ba, baka je ka tura kwamiti suka je suka kawo maka report akan me yake faruwa ba. Wannan ni ina gani kuskure ne, babban kuskure ma, don yana daga cikin makasudin jefa ƙasar nan cikin fitina. Don haka, kamar yadda ka faɗa, mu za mu yi nazari akan wannan abun, kuma za mu fitar wa 'yan Najeriya kyakkyawan report, da kuma za mu fitar musu da abun da zai zama alheri a kai. Idan mun fitar da, idan wannan ci gaba da cire subsidy din shine alheri, za a yi. Idan kuma an ce wasu tsiraru ne, to mu muna tabbatar muku da cewa akan wasu tsiraru ba za mu yarda 'yan Najeriya su zo su sha wahala ba. Za mu magance Ko a ina suke, ko waye ne.
Za ku nemo su. Su tsiraru. Na to wannan haka yake. A lokaci yana ta hararo mu. Kafin nan, na san masu kallon mu sun kosa su domin shigowa su ciki su a gaisa da kuma tofa nasu albarkacin bakin. Mu kalli abin da shafi mafi ƙarancin albashi. Menene ra'ayinka akai?
Wannan ni ina gani Najeriya tuntuni ya kamata mu wuce wannan level din, cewa wai idan muka yi alkawari ba za a iya cikawa ba, ko ba za a iya biyan ƙarancin albashi ba. Wannan abu ne wadda dole ɗan ƙasa, yau ka duba ma'aikatanmu a walakance suke. To ina tabbatar maka da cewa mu muna kira da gwamnati da gaggauta fara biyan su ƙarancin albashi da ya kamata. Na biyu, idan Allah ya ba mu dama, za mu yi abun da ya wuce wannan, muna ba su tabbaci. Mu za mu yi abun da ya wuce wannan.
Na'am, to baya ga haka, mai girma gwamnan jihar Gombe kuma shugaban wato gwamnonin arewacin Najeriya na jam'iyyar APC a jihar Kaduna ya taɓa bayyana cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya cika dukkanin alƙawuran da ya ɗauka a cikin shekara 2. Shin ka yarda da haka?
To mu dai a matsayin mu na 'yan adawa ba mu amince da wannan ba, kuma ba mu gani ba. Idan muka gani kuma, a fito a gaya wa 'yan Najeriya, a fito a baje shi, a gaya mana a ina aka cika. Dama wani alkawari aka ɗauka aka cika, a ina aka cika alkawuran.
Na'am. To kai baka yarda da haka ba?
A mu muna da ja.
Na'am, to baya ga wannan, idan muka kalli abin da ya shafi a makiyaya da manoma, na san ka jima kana jin wannan matsaloli. Akwai wani tanadi da kake ganin cewar jam'iyyar ku tana da kyakkyawar tsari domin ganin cewar an samu daidaito, kowa an ba shi haƙƙinsa a ƙasar nan?
To kamar yadda ka faɗa, dokar Najeriya ya tanadi duk waɗannan abubuwa.
Aiki ne da su ba a yi.
Wasu mutane ne 'yan kalilan da suke biya wa sauransu, ba a bin ka'ida. Amma idan aka je aka zauna aka bi dokar ƙasa, duk wannan abun za a magance shi cikin ƙanƙanin lokaci.
Na'am. To ina ganin lokaci ya da za mu ba masu kallo dama domin shigowa cikin shirin su bayyana nasu ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna a kai a da dai sauransu. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun je da tattauna take kasance tare da Honorable Nafiu Bala, wanda yake shine shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, wato na Riko. Lokaci yayi da za mu buɗe muku layi ɗan mintuna kaɗan domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin tare da gaisa da shi bakon namu. A Honorable, da izinin ka bari mu fara ɗaukan waɗannan kiraye kiraye. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, Habu ga kantin sarki Dabai, jihar Katsina, a gurguje, babu lokaci. Tafi kai tsaye akan abin da kake son faɗi. To amin, yana amsawa.
Abinda nake lokaci ga babban bako, ya kamata Malam Nasiru El Rufa'i su goyi bayan shi, kuma ko ba komai Malam Nasiru El Rufa'i ya yi gwamna har kusan shekara 8 yana yin gwamna, kuma yana da al'umma, yana da magoya bayansa. Bai kamata a ce wani jam'iyya ba da yake
To ai sun ce ba dan jam'iyya bane a hukumance, bai shiga jam'iyyar su yanki kati ba.
Ko da mutum misali, ko da ba dan jam'iyya bane, ai ana tattalin mutum yadda zai samu shigo cikin wannan jam'iyya.
O a tarairaye shi.
Ya kamata su nuna cewa yana da, kaga dai ina san Malam Nasiru El Rufa'i, amma kaga shi wannan babban bakon naka gaskiya tsakanin Allah ban san shi ba. A siyasance kuma ita ana son siyasance, a siyasance ana son al'umma, mutumin ne wanda ke da al'umma da yawa. Ita siyasa tana son mutum ne mai yawan al'umma. To ya kamata dai mutumin nan su tsaya su ga abin da ya shi ya tafi ainihin jam'iyyar su, domin cewar Ya shigo cikin jam'iyyar nan, ko ba kuɗi zai iya ba da kuɗi, zai ba kyakkyawan ainihin gudunmawa cikin wannan. Da Allah kuma da ba ƙungiya lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To wannan haka yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, barka dai, da muke tare kuma daga ina? Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wannan haka yake. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ba tare da Tayyibu daga jihar Benue, Katsina da.
To mutanen Katsina Ala, barka da shigowa. Menene gudunmawar ka cikin shirin?
Gudunmawa na zan ba babban bako ya yi magana. Ya yi magana ma Rufa yana magana ba cikakken ba magana da yake ba.
To ai shine mai jam'iyyar. Na'am, jam'iyyar tana hannunsa tunda shine shugabanta na riko.
Eh, wato shi magana shi da yake yi kamar shi ma yana tsaya daga cikin da muke a tazan cewa muna tsaya da kamar suna da cikin su fata ma fati.
A'a.
Inda yake shekarar shi nawa hada takarar da yake yi a gwamnati da komai da komai. Wa ya taba sanin shi? Albarkacin suna suna da bayan su waye waye ɗin nan. Su da suka kawo har aka san shi. Saboda haka ya natsu da duk irin wannan maganar suke faɗa su za su fata fati irin maganar suke yi mu masu sauraro da mabiya APC za su fata fati irin su Nasiru Rufai wa'annan manyan manyan nan su ne suka kawo har aka san shi haka kuka gayyace shi har yanzu gidan talabijin na kuke gidan ya rufe albarkacin.
To amma baka ganin cewar yayi takarar gwamna ma a baya? Ka san kenan in dai har ba san shi ai kako bai zai takarar gwamna ba.
A takarar gwamna wa ya san shi a gwamna ma wanda ya san shi.
Amma
A gwamba ma ba wanda ya san shi.
Kai ma dan jam'iyyar ADC ne?
Eh?
Dan jam'iyyar ADC ne kai ma?
ADC?
Eh.
A ƙwarai da gaske.
A to katin ka yayi kura, za a karkada maka shi. To muna godiya.
Gwamba ma ba wanda ya san shi, kan magana ce.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To a gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da ɗan sabo daga
To dan sabo, menene gudumar ka a cikin shirin?
Gudunmawa gaskiya gaga wayannan fatitukan nan da suke bayani. To a gaskiya kaga mu inda yawan ba aka bambanta da fatin na APC kenan. Ko yau ka shiga to ka zama ɗan jam'iyya wanda tun ma farkon APC ma ita ce ma jam'iyyar ka.
Kana shiga kawai a hukumance ka zama dan jam'iyya?
Ka zama.
Ko da baka da kati?
Ko a za a dole a za ka kati mana.
To ai abin da ake yake magana cewar wayancan duk ba su da katin jam'iyya.
Za ka yanki kati da ward ɗinka.
Yawwa, to ka gani ka mai da martani akan wancan kiran.
Ka zo local government ɗinka. Kafin ka zo state.
Na'am.
In ka zo state kuma to ka zama ɗan jam'iyya kuru da wanda ya kama jam'iyya da kai ne da wanda ka shiga to kai ne kana ɗaya kuna ɗaya da ka zama ɗaya da su.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske saboda lokaci kuma ga wasu suna bisa layi. To masu kallon mu, a cikin ɗan lokacin da ya rage mana kusan akalla saura mana minti 5, za mu ɗauki kira na minti 2 mu bawa shi honorable a minti 3 domin wato a watakila akwai ƙarin haske ko kuma ƙarin bayani da zai a daidai wannan lokaci. Saura mana minti bai wuce 6 ba ga baki ɗaya. Masu kallon mu, za mu ba ku dama domin shigo mana cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna na Muhammad Usman daga nan Abuja.
To menene gudunmawar ka a cikin shirin?
A gudunmuwa ta already shi wannan bakon naka ya ɗauka ma kai mai wuka ai.
To ta ina?
Ya za ka ce wai kana criticizing Malam El Rufai akan wannan jam'iyya? Ai mu ya yi disappointing din mu, mu da muke da ma cewa wai za mu shiga jam'iyyar. Yanzu ma ya bata muna rai ma ba za mu yi ba. Ka gane?
A kai zuciya nesa.
A shugaba bai isa yi magana haka ba.
To ai ana magana wai ba 'yan jam'iyya ba ne su.
Ba gaskiya ba ne ba. Yau ɗin ni ban yanki kati ba, ban yanki kati ba, amma ni ɗan jam'iyya ne, in lokaci ne zan yanki kati. Ko ba gane ba?
To lalle dai kam.
Amma zai zo ya kawo mutane wata magana, ina gaya maka ya yi losing mutane a wannan program ɗin ɗaruruwa, ina gaya maka.
Be very careful.
To sa, to muna godiya ƙwarai da gaske. To a dai za a dawo cikin jam'iyyar dai ko?
A ina gaya maki, wallahi a hankali.
Eh, shine, amma dai za a dawo aiko.
Haka ma he will meet people.
To ya sauke samu na godiya ƙwarai da gaske. A wannan kai ke ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ba da shago insha Allah mai jihar Kaduna.
To menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Wannan maka ma ba zan mai bayani ya bayani cewa wata shugaban jami'a irin wannan kalaman ba har Musa dukan ma dukan masu ba mun bambanta mu ma.
Me yasa to?
Kamar ya misali mutum ya ci mutum ra'ayi yake yi a tana ka jan hankalin ya yi ga jam'iyya. Amma ana wancan bai gaba, wannan bai wata wannan haka kamar hali abun yadda ana kawo wani kamar da ba'adi.
To ai abu da tsarin jam'iyyar su ne haka ai.
Ka ga matsala yana wannan wani bibiya mu wani da wannan ma ra'ayin ta ne wani ra'ayi ke mata harki.
Shi tsarin jam'iyya sai kana da kaza ka shigo kayan kati ne kake zama wa dan jam'iyya. Haka ne?
Za mu katin Allah yadda.
To sai kun zo ku.
San ba da katin ne yau?
A'a, za dai zai yi bayani yanzu.
To muna sauraron ne.
To muna godiya. A honorable, ka je kiraye kira daga sassa na Najeriya, duk da ma dai akwai tulin kiraye kiraye wanda lokaci bai zai hana mu ɗauke su ba. Me za ka yi cewa kai?
To kamar yadda mai bayani ya yi cewa bai kamata na yi irin wannan bayani ba, to saboda irin wannan matsalar da wayannan mutane suke, shi yasa suka baro jam'iyyunsu. Abun matsalar da suka gani a wancan jam'iyyun shi yasa mu kuma muke avoiding cewa akwai ka'idodi, duk wanda ba zai fito ba yanzu haka da kowa in muka ƙyale shi irin yadda Malam Nasiru El Rufai yake yi, to wani ma zai je yi wannan irin wannan taron a wani wuri a the same jiha, wani ma zai je ya kafa shugabancin sa na daban. Ai abin da Malam Nasiru ya je ya yi shine ya ce bai yarda da shugabancin mu na jam'iyyar ba, shi kuma zai je A matsayin matakin jiha, bai shigo jam'iyya ba, amma zai je ya kaddamar, wadda kuma akwai ka'ida na shiga jam'iyya.
A matsayin matakin jiha.
Mu jam'iyyar mu muna da doka na cewa in za mu yi taro za mu sanar da hukuma. To wannan muna ba wa shi haƙuri ya je ya bibiyi ka'idar mu na jam'iyya domin su tabbatar yaya constitution ɗinmu na party yake, ba irin na APC ba ne. In haka suka saba yi a APC, to mu ba haka jam'iyyar mu take ba. Shi yasa mu ina ga Malam Nasiru El Rufai suka je suka haɗa kan suka ga babu jam'iyya mai manufofi mai kyau irin namu, amma kuma ba su iya zaunawa suka duba constitution ɗinmu ba. To don haka su je su bi ka'ida, su yi haƙuri. Shi yasa gaskiya tana da ɗaci, amma kuma duk ɗacinta ya kamata mu fito mu gaya wa duniya cewa ga gaskiya na.
Yaushe ne za a fara rajistan 'ya'yan jam'iyya?
In Allah da very soon za mu fara rijistan 'ya'yan jam'iyya, tunda akwai waɗanda da yawa yanzu suna ta tuturuwa, suna nuna sha'awarsu. To za mu bi ka'ida mu tantance kowane kati, mu masa nomba, mu tabbatar ɓata gari ba su shigo ciki.
Menene saƙonka ga 'yan Najeriya ƙarshe?
Sakona na 'yan Najeriya shine ina sake kira ga 'yan Najeriya, kowa ya je yanki katin zaɓe. Duk wanda ya kai shekara 17, 18, to ya tafi hukumar zaɓe ta fara rijista, ya je ya yanki katin zaɓe kuma ya shirya zaɓen jam'iyyar ADC. Waɗanda suke da sha'awar shigowa jam'iyyar ADC, muna ba su shawara su je su bi ka'idar mu na jam'iyya, mu kuma su zo su bi shugabancin mu. Idan Allah yadda mu kuma za mu musu adalci.
To wannan haka yake, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gaita tamu da kai, da fatan wani lokacin ma idan muka gayyace ka zaka iya ba mu lokacin ka da lokaci. Masu kallon mu duka duka a nan za mu ja halin zamin shirin, sai dai don saboda lokaci, amma kuma a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Nafiu Bala wanda wato Gombe, wanda yake kuma shine a wato mai riko da shugabancin jam'iyyar ta ADC na ƙasa gabaki ɗaya. Mai lura da shine shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shi ne zo muku. Nake da fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.